Cikin yanayin annashuwa da farin ciki aka gudanar da shagulgular ranar samun 'yancin kai ta 3 ga watan Agusta a ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammad Bazoum a Tilaberi, jihar da ke karɓar bakuncin wannan biki a bana, inda dubban mutanen da suka fito daga sassa daban-daban na wannan ƙasa suka hallara don karrama wannan rana, wacce Malam Tahir Garka kamar sauran 'yan Nijar ke ɗaukar ta da muhimmanci.
Ko da an ka samu 'yancin kai, daga nesa muka huɗu. Ƙasashen ga ba mu da gwamnati ta kanmu, ba mu da ma'aikata ta kanmu. Turawa ne suna milkin mallaka. Yau in ka diba, ma'aikata duka 'yan Nijar ne, ba Turawa ne ga zakwa ce ai haka ai haka. Gwamnati ta mu ce, mu ne ga tsara komi da komi. Abun nan abu ne mai muhimmanci, independence kin ƙasa.
Ta wani ɓangare, ranar samun 'yancin kai wani lokaci ne na sake jan ɗamarar kare muhalli. Saboda haka a bana hukumomi suka bullo da shirin yashe tafakuna da ilahirin kogin da Allah ya albarkaci wannan ƙasa. Kuma kamar yadda yake al'ada, idan ranar ta zagayo akan gudanar da ayyukan dashen itace. A wannan karan shugaban ƙasa ya dasa nasa iccen a barikin jandarmomi da ke Tilaberi da nufin ba da odar gudanar da irin wannan aiki a ko'ina a faɗin ƙasa, wanda zai shafi miliyoyin itace. Kanal Maizama Abdullahi babban jami'i ne a ma'aikatar gandun daji ta ƙasa.
Insha Allah, wanga wurin da aka ɗauka, mun tabbatar da ke a baɗewar haka in ka komo zaka zo ka iske itacen nan da aka sa 100% can nan ya kama. To kuma ice amfani shi da yawa ne: akwai maganin gargajiya, akwai abinci, akwai kariya da hamada, akwai kuma kariya da wani sauyin yanayi. Yau kuna gani ambaliyar ruwa da sauransu duka da muke nan muna fuskanta, duk ba wani abu ne, rashin itace ne.
Shugaban ya kuma karrama wasu mutanen da suka ba da kyakkyawan misali akan aiki da waɗanda suka taka rawa wajen kare muhalli, cikinsu har da marigayi Alhaji Ibrahim Dan Ankara, wanda ya dasa itace kimanin 5,000 a mashigar garin Tasawa a shekarun 1970. Wani jikansa ne ya karɓi wannan lamba.
Suna na Ibrahim Muhammad Kabiru. To, da sunan famun mu gaba ɗaya muna mika godiyanmu bisa ga wannan karamawa da aka yi mana. Dalilin abin da ya aikata, itatuwan da ya shibka, duk tsuntsu, duk ɗan adam wanda ya zo ya amfani abu, ana rubuta mai lada. Dalilin haka nake kira ga al'umma da mu asasa ayyuka na alkhairi wanda ake kira da suna sadakatu jariya, wadda za ta amfane mu, za ta amfani al'umma.
Haka kuma gwamnan Zamfara Bello Matawalle da na Jigawa Muhammad Badaru da 'yan kasuwar da suka hada da Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabi'u da Aliko Dangote da ambasada Lawan Kazaure na fadar shugaba Buhari, kowanne daga cikinsu ya karɓi mafi darajar lambar yabo a Nijar saboda abin da shugaban kasa ya kira babbar gudunmuwar da suka bayar wajen ƙarfafa hulɗa a tsakanin Najeriya da Nijar.